Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da tsundumowa cikin shirin namu na wannan satin. Abin da za mu yi magana a kai wannan topic ɗinmu na wannan satin shine akan iyaye, mahimmancin iyaye da kuma yadda ya dace a ringa kula da su. A zamaninmu na yanzu nan matasa, musamman matsalar mu ta matasa, ba ma sauraron iyayenmu, ba mu san darajar iyayenmu ba, mun ɗauke su ba a bakin komai ba, musamman matasan da Allah ya fifita su akan iyayensu. Kai ba ma matasa kaɗai ba, har ma da manya masu hankali, masu gida da iyalinsu da yaransu, zaka ga ba su san darajar iyayensu ba, ba sa kulawa da iyayensu yadda ya kamata. A cikin shirin namu na yau, wannan shine abin da za mu yi magana a kai. Na farko zan fara ga matasa 'yan uwana. Matasa 'yan uwana, dan Allah dan Annabi, ya kamata a ce muna kulawa da iyayenmu fiye da yadda kuke zato. Saboda iyayenmu su ne tushenmu, su ne asalinmu, su ne mutuncinmu. Ko da yaya suke, iyayenka ko kutare ne ya kamata ka kula da su, ko makafai ne ya kamata ka kula da su. Kai ƙarshen talauci ko da tsirara suke yawo, ya kamata a ce kana kulawa da su domin neman albarka. Amma yawancinmu ba ma ma san duniya su san iyayenmu, saboda a kai talaka ne, saboda haka baka so a san babanka cewa talaka ne. Dan kai ka isa yanzu zaka iya sai ma kayanka, zaka iya sai ma kanka riga, zaka iya sai ma kanka hula, zaka saka fita waje, shikenan babanka bayi da wani ta cewa a kanka. Kamar kai ɗa da aka haifa, har da mu mata, ‘ya'ya da aka haife mu a cikin ciki, sai iyayenka su yi magana sai ka ce wai ba uban da ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan maganan ko ba a gaya maka an ce maka wannan kalma fitowa daga bakinka ba ta da kyau ba, ko ba a gaya miki an ce wannan kalmar take fitowa daga bakinki abu ne mummuna ba, ba za ki kalli iyayenki da yayyinki a cikin gida, saboda ke Allah ya fifita ki ya baki wata dama, ki kalle su ki ce musu wai ba uban da ya isa. Wannan ba hankali ba ne, wannan ba tunani ba ne. Kuma dan sun ƙyale ki ba su ɗauki mataki a kanki ba, ba wai tsoron ki suke ji ba, a'a, sun bar ki ne da aniyar ki. Ki tabbatar da cewa ke ma za ki yi aure, za ki haihu. Abin da kike yi ma ƴaƴanki, abin da kike yi ma iyayenki, ƴaƴan da zaki haifa ke ma za su miki haka. Saboda haka dan Allah dan Annabi, idan ma muna wa'annan halaye, ya kamata a ce mu gyara halayenmu, musamman mu mata. Dan Allah da Annabi, ya kamata a ce mu ringa kulawa da iyayenmu duk talaucinsu. Wata zaka ga za ta bar gidan iyayenta ta koma gidan yayarta, saboda a'a, yayarta ta auri mai kuɗi, shikenan ta yi sallama da iyayenta. Ko makaranta take zuwa, za ta goge sunan mahaifinta tana sa sunan mijin yayarta, saboda shi mahaifinta talaka ne, ba komai ba ne. Saboda haka yanzu ta yanke dangantaka da su, ta koma wurin mijin yayarta. Wata kuma zaka ga za ta koma gida, in ta samu wata yar antinta tana nan, a tana zaune a Abuja ne ko a Kaduna, wani dan anguwa mai kyau, shikenan ta yanke zama da iyayenta. Sai ta koma can gidan da za ta samu tana lashewa, bata san darajar iyayenta ba sai darajar wa'incan mutane. Idan ta dawo gidan mahaifinta, ko ta ake a wanke tashi ki wanke wanken nan da Allah da Annabi in dafa abinci, a ce ni wallahi tallahi na gaji, ni wallahi shi yasa bana son zuwa nan gida. Gidan iyayenki ne nan wurin, ko da a ƙasa suke kwana, dole ne ki zo ki taya su, ki musu shara, ki musu wanke wanke, ko da kin je wani wuri kina zama. Ya kamata ku san darajar iyayenku ko da ba su kai ku arziki ba. Dan Allah dan Annabi, ku taimaka ku ringa kula da iyayenku, saboda idan ba ku kula da iyayenku, kuma haka iyayenku za su muku. Duk kuɗin da kake samu a yanzu kana ganin cewa kafi mahaifinka, kana musu wulakanci, kana musu cin fuska, wallahi tallahi ka kiyaye gaba, dan za ka yi kuka, za ka haifi 'ya'yan da kai da karan kanka baka isa ka aike su ba, kuma babu abin da za ka musu saurare ka, saboda kai ma haka ka yi ma iyayenka. Akwai wanda za ka samu a yanzu ma magidanta ne, iyaye ne, suna da 'ya'yansu, suna zaune a cikin birni, iyayensu suna can cikin ƙauye. Maimakon 'ya'yan nan nasu idan aka tashi a ringa tura su, idan suka samu hutun makaranta, a ce kai ku je ku gaida kakanninku a ƙauye, a ku je ku gaida ƙanin babanku a wuri kaza. A'a, idan suka tashi suka samu hutun makaranta, saboda su uwansu yana da arziki, sai London, sai Dubai, sai Egypt, sai Canada, sai Cairo. Wannan ba tunani ba ne. Kana da 'yan uwanka a ƙauye, ya kamata a ce 'ya'yanka ko da yaya ne sun san danginsu na ƙauye, suna kulawa da danginsu na ƙauye. Kana koya musu zaman rayuwa, kana koya musu zaman duniya, saboda zuwa gaba 'ya'yanka ba za su kasance marasa tausayi, marasa imani ba. Duk a lokacin da 'ya'yanka suka girma suka samu wani abu, za su iya tunawa cewa fa muna da 'yan uwa a wuri kaza. Saboda haka ko da wani abu ya same ka, 'ya'yanka san cewa eh to ma ni abu ya same ni, ai ni ma na fi wani, ai su wani ba su kai ni ba. Amma kana tura 'ya'yanka suna zaune a cikin gida mai kyau, sannan sun tashi hutu ka ɗauke su ka kai su wani gida mai kyau, 'ya'yanka ba su san talauci ba, ba su san tuna, ba su da wani tunani, ba san yadda za a yi su juya ₦10 ta zama ₦5 ba.
Ka iya tunani fa, arzikin nan Allah ne ya baka, kuma yana iya karɓa a cikin kowane lokaci. Sannan 'ya'yanka za su kasance cikin wani hali na wuya saboda baka koyar da su halin rayuwa ba, baka sa sun zama dan sun san darajar ɗan adam ba, baka sa sun san darajar dangin su ba, baka sa su sun san darajar kowa ba. Ka koya musu rayuwa ta nishaɗantarwa kawai. Abin da ka koya ma 'ya'yanka kenan, rayuwar nishaɗi da almubazzaranci, iyakacin abin da kuke koya ma 'ya'yanku. Yana da kyau ku ringa barin 'ya'yanku ko da kwana ɗaya ne ko kwana 2, suna zuwa ƙauye, suna ganin kakanninsu, suna taya su duk yadda a nan wurin ka taso, ba abin da ya kashe ka. Saboda haka ba zai kashe 'ya'yanka ba. Amma ku 'ya'yanku daga cikin falo sai cikin jirgi, iya inda 'ya'yanku suka sani kenan. Kai karan kanka ma baka san darajar naka iyayen ba, balle ya za a yi 'ya'yanka su san darajar ka? Ba ka tura su, ko ka je ba za ma ka je ƙauye ba, ko an buga maka waya sai Allah ni wallahi mutanen nan ma sun fara damuna, shi baba wallahi bai da godiyan Allah, ba zan ma je in gan shi ba, bari kawai in tura masa sako. Ka tabbatar da cewa iyayenka nan ba za su zauna a duniya har ƙarshen duniya ba, suna da lokacin da Allah ya yanka musu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kula da su tun kamun Allah ya ɗauki abin shi. Dan Allah dan Annabi, daga ku manyan har matasa, ku kula da iyayenku a lokacin da ya kamata ku kula da su. Ku daina ɓoye iyayenku wai dan su talakawa ne, ko kuma a babanka yana da faso, ko babanka bashi da lafiya ya yamutse, ko kuma a babanka tsoho ne, sai ka ɗauki hoton baban abokinka kana sawa kana cewa wani daɗi. Daɗin wa? Shi ya haife ka? Saboda haka ku dinga kula da iyayenku. Na rantse da Allah, wallahi ku dinga sanin darajar iyayenku. Idan ba haka ba, ƴaƴan da za ku haifa za su sa ku kuka. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.